Sale Ado, wanda aka fi sani da Sarki, babban ɗa ga ƙasurgumin ɗan bindiga Ado Aleru, ya baƙunci lahira tare da wasu 'yan bindigar, kamar yadda rahotanni suka nuna. Rundunar Sojojin Najeriya a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce dakarun rundunar Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan bindiga da dama a ƙauyen Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe cikin jihar Zamfara, a wani farmaki da suka kai a ranar Talata 10 ga watan Yuni shekara 2025. Daga cikin waɗanda aka kashe har da wani ɗan ta'adda da ake kira Auta tare da abokansa Abdul Jamilu da kuma Salisu. Haka ma bayanai sun nuna cewa an kawar da ƙarin manyan 'yan ta'adda guda biyu, ciki har da wani mai suna Babaye. Waɗannan 'yan ta'addan, a cewar sanarwar sojojin, suna da hannu ga ta'addancin da ake yi a yankin Zamfara. A wani labarin kuma, sojojin na rundunar Operation Fansan Yamma sun kashe wasu 'yan ta'adda 10 da suka taru a wani wuri da ke ƙauyen Ɗanjibga, inda ake kyautata zaton 'yan ta'addan na cikin waɗanda suka amsa gayyatar Dogo Sule domin su kai hari. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro, Manjo Janar Marcus Kangye, ya sanya wa hannu, ta ce rundunar sojojin Najeriya na ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da kuma dawo da dawwammamen zaman lafiya a faɗin jihar Zamfara da ma yankin arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.